Rikici na ƙara tsanani sosai a mashigin ruwa ta Hormuz, biyo bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya fitar ta kafa shingen hana zirga-zirgar jiragen ruwa, wanda hakan ya biyo bayan rugujewar tattaunawar zaman lafiya a Pakistan. Amma sai dai wani gargaɗi da shugaban Amurka Donald Trump ya yi jiya game da wasu rukunin jiragen ruwan ƙasar Iran ya ɗauki hankalin duniya sosai. A cikin wani kakkausan saƙo da ya aike wa Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya ce, "Idan wani ɗaya daga cikin jiragen ruwa ya matso kusa da shingenmu, za mu kakkaɓe su nan take." Sai dai tambaya a nan shine, waɗanne irin jiragen ruwa ne waɗannan? Sannan me yasa Trump ya ware su musamman ya ambace su a cikin saƙonsa? Waɗannan jiragen ruwan ƙanana ne masu saurin kai hari, sannan suna da tsananin gudun gaske, waɗanda aka ƙera su musamman domin su kai hari cikin gaggawa, kuma galibinsu ana sanya musu makamai masu linzami ko kuma abubuwan fashewa. An ƙera su ne don yin aiki irin na sunkuru ko kuma sari kanoke. Ba a jera su wuri guda don yin faɗa gaba da gaba. Ana amfani da su ne ta hanyar kai hari guda ɗaya amma cikin taron dangi. Wani lokaci ma akan tura ɗaruruwansu, wanda hakan ke ba su damar tunkara abokan gaba da matuƙar gudu sannan ta fuskoki daban-daban. Kowanne guda ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da manyan bindigogi, rokoki, makamai masu linzami da ke harbo manyan jiragen ruwa, har ma wani lokaci sukan yi ƙunar baƙin wake. Wasu kuma ana amfani da su ne wajen dasa bama-baman ƙarƙashin ruwa. Saboda haka wannan ya zama ba irin yaƙin ruwan da aka saba gani ba ne. Ana kiran irin wannan yaƙin taron dangi, kuma zai iya zama mai matuƙar amfani ga Iran a irin wannan lokacin. Wanda idan muka duba makonni kaɗan da suka gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya fito ya yi ikirarin cewa sun hallaka kaso mai yawa na dakarun sojojin ruwan Iran. Sai dai a yanzu rahotanni na cewa fiye da kashi 60 cikin 100 na waɗannan ƙananan jiragen ruwan masu saurin kai hari suna ci gaba da aiki har yanzu. Sai dai tambaya a nan shine, me sirrin waɗannan jiragen? Kuma me yasa Iran take amfani da su a wannan mashigin? Waɗannan jirage dai ƙanana ne kuma suna da wuyar ganowa. Galibi ana ɓoye su ne a sirrance a cibiyoyin ƙarƙashin ƙasa da ke bakin tekun. Ba sa buƙatar manyan tekuna masu faɗin gaske. Suna samun sauƙin aiki sosai a matsatsun wurare sannan marasa zurfi. Wanda kamar mashigin ruwan na Hormuz, wanda a inda ya fi tsukuku yana da faɗin kilomita 33 ko kuma mil 20 ne kacal. Wanda wannan ya zama wani babban makami da ke bawa Iran fifiko a wannan muhimmin mashigin ruwan. Yana baiwa waɗannan jiragen ruwan damar tsaidawa ko kuma toshe hanyoyin ruwan, musamman a lokutan rikici. Wanda hakikanin gaskiya tun farkon wannan rikicin da ke faruwa a yanzu, an kai hare-hare da dama kan jiragen ruwan kasuwanci da kuma jiragen dakon mai da na ɗaukar kaya ta hanyar amfani da waɗannan ƙananan jiragen ruwan masu tsananin gudun gaske. Sai dai bari mu yi nazarin waɗansu daga cikin waɗannan jiragen domin mu fahimci yadda suke aiki da kuma irin fasahar da suke da shi. Na farko akwai rukunin Tondar masu harba makamai masu linzami. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suka fi ɗaukar manyan makamai a rukunin jiragen ruwa masu saurin kai hari na Iran. Sannan suna iya cin tsawon tafiyar da ta kai kilomita 40 a gudun da ya kusa kilomita 65 a cikin awa ɗaya. Suna iya ɗaukar makamai masu linzami da ke harbo manyan jiragen ruwa daga nisan kilomita 120. Sannan suna iya ɗaukar manyan bindigun jiragen ruwa waɗanda ake sarrafa su da hannu. Kuma abin da ya sake bambanta su da sauran jiragen ruwan shine su suna iya kai hari da makamai masu linzami, wanda hakan ke mayar da su wata babbar barazana ga manyan jiragen ruwa da kuma jirage masu dakon mai. Sannan akwai rukunin jiragen ruwa na Pickup. Waɗannan ƙanana ne kuma ana ƙera su da yawa musamman domin kai hari irin na taron dangi. Suna iya tafiya a kan gudun da ya haura kilomita 90 a cikin awa guda kacal. Sannan suna iya ɗaukar ƙananan makamai masu linzami wanda ake harba wa jiragen ruwa, rokoki ko kuma manyan bindigu masu sarrafa kansu. Abin da ya sa suka zama na daban shine ƙanana ne, masu gudu, sannan an ƙera su domin yin aiki a rukuni don yin galaba akan kariyar maƙiya.
Na gaba shine rukunin jiragen ruwa masu matuƙar gudu na Siraj. Waɗannan suna ɗaya daga cikin mafiya sauri a ɗakin ajiyar makaman Iran, kuma ana yi musu kallon ɗaya daga cikin jiragen ruwa mafiya gudu a duniya. Har ma ana kwatanta su da motocin tsere irin na Formula 1 amma na kan ruwa. Wanda waɗannan an ƙera su ne da irin ƙirar jiragen ruwan tsere na Burtaniya, wato Blade Runner. Waɗannan jirage suna iya kaiwa gudun kilomita 100 zuwa 110 a cikin awa ɗaya, kuma an sanya musu manyan bindigu masu harbo rokoki. Sannan kuma akwai yiwuwar sanya makamai masu linzami masu gajeren zango, lamarin da ke ba su damar matsowa da wuri da kuma komawa baya a ayyukan sarika noƙe. Sannan akwai rukunin Zulfikar, wannan shi ma wani jirgi ne na ruwa mai saurin kai hari, sannan shi ne sabo wanda yake da fasahar zamani. Yana iya haɗa sauri da kuma tsarin nan na kariya daga na'urar rada, tare da gudun da ya kai kilomita 110 a cikin awa ɗaya ko sama da haka. Rahotanni sun nuna cewa yana da tsarin kariya daga na'urorin rada na abokan gaba, sannan suna da ƙarfin harba makamai masu linzami akan wasu jiragen ruwan. Suna kuma da ƙarfin yin aiki da daddare saboda an ƙera su ne musamman yadda zai yi wuya a gano su cikin sauƙi. Sannan banda waɗannan, Iran ta ƙera jiragen ruwa marasa matuƙa waɗanda ake iya sarrafa su daga nesa. Gudunsu ya bambanta, amma galibi suna da matuƙar gudu sosai kuma suna iya ɗaukar abubuwan fashewa domin kai hare-haren ƙunar baƙin wake. A kwanakin baya, mun ga yadda aka yi amfani da su a cikin wannan yaƙin. Rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta yi amfani da waɗannan jiragen ruwa marasa matuƙa wajen kai hari kan wasu jiragen dakon mai da na ɗaukar kaya a mashigin ruwa na Hormuz. An rawaito cewa sun riƙa yin taho gama da jiragen ruwan abokan gaba, sun nufi jiragen dakon kayayyakin kasuwanci, sannan sun gudanar da aikin har-haren ƙunar baƙin wake, wato kamikaze. Wanda waɗannan jirage suka zama wani babban ƙalubale da Amurka da Isra'ila suke fuskanta a mashigin ruwa na Hormuz, wanda a zahiri ƙananan jiragen ruwa ne masu saurin kai hari waɗanda ba sa iya gogayya da manyan jiragen yaƙin Amurka. Amma sai dai tsarin yadda ake amfani da su ne ya bambanta. Suna haɗa gudu, sauri, yawa da nau'in makamai daban-daban. Kuma wannan shine abin da ya bambanta su da sauran jiragen ruwa masu kai hari. Wanda hakan ya zama duk da kankantar su, ana ci gaba da kallon su a matsayin wata babbar barazana a duk wata taho gama da ka iya faruwa a mashigar Hormuz. Don haka a cikin kwanaki 45 da suka gabata na yaƙin, mun ga yadda cunkoson zirga-zirga a wannan mashigin ruwa na Hormuz ya ragu matuka da gaske, daga fiye da jirage 100 a kowace rana zuwa wasu 'yan kaɗan da ke wucewa a yanzu. Wanda dalilin haka ya sa tuni farashin ɗanyen mai a duniya ya tashi sama da yadda ake zato. Wanda hakan ya sa masana har ma da wasu jami'an gwamnatin Amurka ke cewa ko da Iran ta rasa mafi yawan dakarunta na sojojin ruwa, ba za ta rasa ikon sarrafa wannan mashigin ba. Domin gudanar da iko a wannan mashigin ruwan baya buƙatar manyan jiragen tara ruwa. Yana samuwa ne daga ci gaba da kasancewar wata barazana mai ɗorewa. Amurka tana da ƙarfin gudanar da abin da take kira kai farmakin gaggawa, gano wuri, bibiya da kuma lalata jiragen ruwan abokan gabanta a cikin 'yan mintuna. Amma sai dai ƙalubalen da ke fuskantar sojojin ruwan Amurka shine suna iya lalatawa ko ma su nutsar da manyan jiragen yaƙi, amma waɗannan jiragen ko da an nutsar da su, wani abu ne mai sauƙin kuɗi kuma mai sauƙin haɗawa, kuma ana turo su da yawa, wanda ke nufin duk wata taho gama a mashigin Hormuz ba za ta kasance irin yaƙin da aka saba gani ba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.